To za ka kai tsaye muna tare da Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, tsohon kwamishina a jihar Kano da ke tarayyar Najeriya, kuma yanzu haka darakta hukumar kula da kogunan Haɗeja Jama'are da ke gwamnatin tarayya a Najeriya. Muna ma barka da zuwa.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
To Musa Ilyasu Kwankwaso, ma iya cewa me ya kawo ka nan?
To na farko dai abin da ya kawo ni Germany, mun zo program a Barcelona na sanin makama aiki, musamman na inda za a tattara kuɗin shiga a ma'aikatar da muke, da kuma inda za a jawo waɗanda za su yi private partnership domin a inganta harkar noma, musamman wanda ya daidai da ƙuduri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na Renewed Hope Agenda, wanda za a samu wa al'umma abinci, a faɗaɗa dama-damai da sauran abubuwa, wanda kuma shi mai girma Injiniya Rabiu Suleiman Bichi tuni dama ina da wannan ƙudure-ƙudure kuma a kansu muke. Shine aka zo a daɗa samun ƙarin ilimi, wanda kuma alhamdulillah ɗan zaman mu shekara guda a kuɗin shigan mu ya ninka kusan sau uku. To wannan abubuwan ne suka kawo mu, kuma an ɗauki bita, kuma insha Allahu za a aiki da ita.
To wato kun bujiro da wani salo kenan da za ku ja ra'ayin al'ummar arewacin Najeriya, la'akari da tunkarar babban zaɓe kenan, sai yanzu kuka bujiro da wannan tsari.
Watan babban zaɓe dama mu mun daɗe muna faɗa, ba a tantancewa sai lokaci ya zo. Yanzu daga nan zuwa watan 6 za a gane me zai faru. Amma dai ni abin da na sani, na san Tinubu zai ci zaɓe. Wannan na san da wannan, Allah ya yarda.
Za ku murɗe kenan.
Eh, babu abin da ba ɗan adawa ba zai faɗa ba, zai ce za a murɗe, za a yi duk abin da aka yi. Ka san zaɓe, duk wanda ya faɗi zai ce ya faɗi, wanda kuma bai ci.
To me baka wannan tabbaci?
Abin da ya bani wannan tabbaci shine a baya Tinubu ba shi da duk wani makawa madafan iko, ya ci primary election, aka zo kuma aka yi zaɓe, ya ci zaɓe. Kuma yanzu duk waɗannan abubuwan da ake faɗa a arewa wanda ake ganin an matse mutane ko ana faɗan, babu abin da ba a faɗa wa Goodluck Ebele Jonathan ba, kuma na yi tallansa. Na manta a wannan lokaci shi Tinubu da shi da Buhari su suka yi gang sai an kori Goodluck Ebele Jonathan, saboda ana ta rashin abin tsaro da sauran abubuwa da yawa, ga kuma matsala.
Har yanzu kusan a iya cewa abin matsalar tsaron ma ta ninka ninkin ba ninkin.
To ka san Allah ya ji kan Janar Muhammadu Buhari, a kanta suka zo lokacin suna tare da Tinubu, muna PDP, kuma ne tallan. Amma dai a wannan lokaci talakawa suka yi gangan ko suka zo aka fitar da Goodluck Ebele Jonathan, kuma ya haƙura, muka haƙura. Kuma Buhari shekara 8 tsaf, duk wannan abin da aka faɗa a baya ban ga wanda ya canja ba, sai ƙari.
To yanzu kuma ba ku da niyyar canza kenan.
Lokacin Goodluck na tabbatar shinkafa 6,000 ake sayarwa, 8,000.
To yanzu ba ku da niyyar canza kenan, za a samu sauƙi a Najeriya?
Ai tunda in aka ce da kai an yi rauni, rushe gini, yanzu wannan babban gini na Deutsche Welle da muka zo muke fira da kai, babban guri ne, a cikin kwana 3 sai a rushe shi, amma ginin sai a shekaru ana yi, kuma shekararsa 3 kacal akan mulki. A jira nan da shekara 4 in Allah ya yarda Tinubu za a ga abubuwan da ya fito da su, kuma 'yan arewan da 'yan Najeriya za su ji daɗi insha Allah.
To mu koma da ta fara tasowa a kudancin wato a kudancin jihar Kano tsakanin Sanata Kawu Sumaila ga kuma ɗan majalisa Kabiru Alhassan da wasu wato shugabannin ƙananan hukumomi 16 ake zargin sun yi taro don mara masa baya ya fito takarar sanata. Wannan baka ganin zai kawo muku matsala?
A ita ce yanzu amsar da na gama faɗa. Yanzu sai ƙarshen watan Mai za a gani Kawun za a ba ko Kabiru Alhassan za a ba. Ba shi kaɗai ba ne, suna da yawa.
Wato da gaske kenan akwai rigimar a wannan ɓangaren.
Wannan ai ba za ka iya tabbatarwa ba, kamar haka aka riƙa faɗa Kwankwaso za su dawo, aka zo aka ce Abba zai dawo, ya dawo. So tun ka ji ana shinin shinin, to ai akwai labari. In muka jira me ta ƙare za mu fito sai mu bashin baki, mun san da wanda za mu riga, mun san waye na.
Baka ganin akwai buƙatar ku fara haɗa kan 'yan jam'iyya la'akari da tunkarowar wannan zaɓe?
Sai an yanzu dai mu kamar ni Musa Ilyasu Kwankwaso na haɗu da waɗanda suka shigo suka tarar da mu, muna ƙoƙarin haɗa kan jama'a mu kawo wa Abba Kabir Yusuf ƙuri'a da Tinubu. Saura ma za su yi wannan, amma wasu ba za su yi ba sai sun ga meye makomarsu. To ita muke jira, idan ta zo in Allah ya yarda za a gani.
Lokacin da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya miƙa sunan Murtala Sule Garo zuwa majalisa don tantancewa matsayin mataimakin gwamna, ya yi jawabin godiya a ciki kuma ya yi tsimbire.
Na'am. Na'am.
Wajen godiyar bai sa sunan Sanata Barau ba.
Na'am.
Me ya kawo haka?
Wannan duk rigima ce ta cikin gida, in an yi an gama kuma za a dawo a tafi tare. Ba yau aka taɓa irin wannan faɗan ba. Duk wanda suke haɗa rigima wannan ta cikin gida ce, Musa Ilyasu Kwankwaso baya cikin ta. Ni gogewa ta shine in yi rigima da ɗan adawa kuma in kai shi ƙasa nasara. In na faɗi dama ba wani abu ne sabo ba. Saboda haka ni ba na magana cikin gida. Duk abin da zai faru in ka gama kuma za ka dawo wanda kake rigimar da shi, in dai kuna jam'iyya ɗaya, kuma a zo a tafi juna.
Wato kana
Da can ai kaga ba tare muke da Abba ba, yanzu Abba ya dawo. Kaga idan za ka ɗauko magana ba waye duk wanda ake in aka fita duro shi muke kaiwa ƙasa.
Ba abin da ba a faɗa ba. To yanzu kuma gashi an zo ana tare. Zafin adawar da aka yi da abin da iwa mai girma gwamna da abin da mai girma yi masa da ire-iren mu, yau kuma gashi ya dawo mu ne muke yabansa tare da mai girma gwamna. So wannan ba wani abu ne sabo, wata ran za ga an zo an haɗu, kaga duk wanda kake tunani ba a tare an zo an haɗu insha Allah.
La'akari da wannan zafin hamayya da ake gani a cikin gida.
Na'am.
A yaushe kake ganin komai zai tabbata ku tafi daidai, musamman Kano ta Arewa tsakanin Barau da kuma Murtala Sule Garo, Kano ta Kudu Kawu Sumaila, Kabiru Alhassan da kuma Alhassan Ado Doguwa, ga kuma Algon ita ma a gefe guda ana ta samun cikumurɗa.
To wannan duk gaba ɗaya rigingimu ne, za a ga ƙarshen sun Allah iya da ƙarshen May an gama primary election sai gaskiya ta bujuro. To daga nan kuma sai a ɗau layi, sai a ga wa aka ɓata, wa ya samu, wa ya faɗi, kuma ya za a zo a tunkari tafiyar tare. Amma dai abin da nake faɗa shine a matsayina na ɗan siyasa, mahaukaci ma yana da rana. Ya kamata kamar inda muka faɗa kullum a haɗa kai a cikin gida, sannan sai a tunkari adawa. Wayanda suke gefe suna gefe. In ka yi wa mutum dariya gobe za ka yi ma kuka.
Wace shawara kuke ba gwamna wajen ganin ya haɗa kan al'ummar jihar Kano?
To yanzu shi Allah ya ba jagora.
Ma'ana wace shawara kake ganin shi gwamna Abba Kabir Yusuf ya kamata ya ɗauka tare kuma da jagoran ku na Kano baki ɗaya ɓangaren APC shine tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje dan ganin kun tunkari wannan zaɓe?
Sai an gama wannan rigimar tukuna, har yanzu akwai wanda za su fita. Kaga idan muka fito muka fara ba da shawara.
Da shawara da zaka bayar yanzu?
Yanzu babu ita, sai ƙarshen May. Ana gamawa an san da wanda za a yi, sai mu zo mu ba gwamna shawara in Allah yarda.
To a ƙarshen bai idan aka yi ko ta ware ko ta warware fa?
A to kuma ai ina jam'iyya, gwamna yana jam'iyya, Tinubu yana jam'iyya. Kaga abokan shawara ne, sai mu ga suwaye suka fita kuma suwaye suka dawo, sai a ɗora.
Ana ganin kuna fuskantar ƙalubale yanzu haka, duk da cewa dai gashi ma tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau ya shigo.
Na'am.
To amma ana ganin kamar matasa ga kuma matsaloli da ake fuskanta a Kano na rashin abubuwan more rayuwa irin su rashin tsaro, rashin ruwan sha. Waɗannan matsaloli kana ganin mutane ba su fici da ku ba?
Labari ne da yake bujurowa rashin ba idan zaɓe ya matso. Daga inda aka yi zaɓe ba ka sake jin ta ba sai zaɓen ya sake gabatowa. In Allah ya yarda za mu kawo ƙarshen ta, za a taimaki kowa da kowa. Kuma in Allah ya yarda za mu ci zaɓe a jam'iyyar APC tun daga kan shugaban ƙasa da gwamna da kuma waɗanda aka tsayar. Amma dai in Allah ya yarda idan lokacin yi za mu ba da shawara a riƙe kowa da kowa, kada faɗan isa kuma a yi asara. Wannan idan ana zargin gwamnatin tarayya, tun da ni ban ji ba ban tabbatar ba. Amma dai abin da nake gani watakil su waɗanda suka dunƙule a matsayinsu na 'yan adawa, in ka bar su ma a junansu tunda mabukata ne za su tarwatse. Daga wanda zai shuga Abin da isa ka san za a ce duk abin da kai za a ce gwamnatin tarayya, amma dai waɗannan mutane idan ka ba Atiku, Kwankwaso, Amaechi da 'yan Rufa'i da yake kulle da sauran ire-irensu, in sun dunƙule da karen da aka ce ga buƙata ta so a fito da ɗan takara za su tarwatse.
Menene baka ji ba baka tabbatar ba?
Domin dukkaninsu dama frustrated ne, wanda aka ɓatawa ne suke ganin ya za su yi rigima da President Bola Ahmed Tinubu, kuma sun riga sun makara.
Amma tabbas a zargi ya fito ƙarara cewar a wato ku kuke rura wannan wuta ta rushe tsarin tafiyar ADC.
Haka ita jam'iyya mai mulki take, duk abin da aka yi wanda yake kan kujera shi ake ci ake kunnawa. Yanzu ma wannan rigimar
Ai an jiyo shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila yana ba da umarni ga ɗan majalisa ɗaya tilo na ita ADC ɗin Leke da ya ci gaba da ƙoƙarin ganin ya tarwatsa ita ADC ɗin, ga kuma Nafi'u Gombe mai ikirarin cewa shine shugabanta.
To ai wannan duk wani abu ne dama na siyasa, dama abokin adawa aka ba ka ce ta rushe ban mu mun ce APP ta rushe, ADC ta rushe, duk wata jam'iyya ta rushe, APC ta ɗaukaku. Ai ita ce demokaradiyyar.
Demokradiyya a tafi a jam'iyya ɗaya?
A'a, ba a ɗaya ba ne. Idan aka ce guda ɗaya ce kuma ran da aka zo neman buƙata ba sai a samu wata damuwa ba kuma in lokacin yayi. Ai ba taɓa yin guda ɗaya ba sai ka samu na adawa. Yanzu dai mu jira mu ga me zai faru ƙarshen watan Mai, June za mu fito za mu yi wa duniya bayani, kuma za mu faɗi abubuwan da ba a taɓa tunaninsu ba in Allah ya yarda wanda za su yi daidai.
Za ku ba al'umma haƙuri kenan a lokacin.
Ba wani haƙuri, dama can suna da haƙuri da mu, abubuwa sun inganta. Da can kayan abinci ne yake tsada, amma yanzu da aka samar da abincin a arewa, buhun masara 20,000 30,000, da kwa 120,000 ne lokacin Janar Muhammadu Buhari. Sai aka zo kuma aka ce arha an karya mano. Alhaji, ba abin da za ka yi.
To duka dai ba gwamnatin APC ba ce da Buhari da Tinubu?
Shi ne ai nake faɗa maka, duk abin da ka yi nan an samu sauƙi sun ce an karya manoma, nan kuma ya yi tsada an ce an talaka yana tsada. Alhaji, ka ƙyale mu mu 'yan Najeriya, a jira abin da ga abin da zai insha Allah.